Fa'ida ta gaba ita ce hadisin Anas dan Malik wanda aka tambaye shi akan sallah da takalmi, ya ce sunna ne Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sallah da takalmi. Ya nuna mana cewa yin sallah da takalmi ya inganta, kuma in kai sallah kana sanye da takalminka, sawa'un takalmin sau ciki ne ko takalmin half shoe ne ko takalmin slippers ne, matuƙar yana da tsarki to sallar ka ta yi. Ya ma tabbata a cikin hadisi, hadisin Shaddad ibn Aus, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ku saba wa Yahudawa, domin su in za su yi sallah, in za su yi ibadar su ba sa sa takalmi, to ku ku riƙa sa takalmi domin ina so in ga a komi ina bambanta da ni da Yahudawa. Fa'ida ta gaba ita ce yin sallah da takalmi ɗin nan ya halatta, ya inganta a ko ina ne, ko a masallaci, ko a gida, ko a waje, ko a ƙasa, ko a kan dakali, saboda hadisan da suka zo ba su raba tsakanin cikin masallaci da ba masallaci ba. Kai balma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa cikin hadisi, idza jaa ahadukumul masjid, idan ɗayan ku ya zo masallaci zai yi sallah, falyanzur, to ya dubi takalminsa kafin ya shiga masallaci. Fa in ra'a fi na'alaihi qadaran, idan ya ga akwai datti ko ƙazanta ko najasa a takalminsa, falyamsahu, ya goge ko ya wanke kafin ya shiga, wal yusalli fihi ma, sai ya sallah da takalminsa. Kaga ko a masallaci ma ya halatta ke. An ji waɗannan? Fa'ida ta 11. Duk hadisi da kaji yayi magana akan yin sallah da takalmi, to fa hadisan nan suna nuna ya halatta ne ko kuma suna nuna mustahabbi ne, amma babu ko ɗaya da yake nufin wajibi ne ko farilla ne. Sannan kuma waɗannan hadisai suna nuna manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna ya inganta ne idan kai sallar ka da takalmi. Hadisin da ya nuna cewa a saba ma Yahudu shi kuma yana nufin mustahabbi ne a haka, amma hadisan ba sa nufi wai alama ce ta ɗabbaka sunna a ce kana sallah da takalmi, ta yadda idan mutum bai sa takalmi ya yi sallah ba, wannan bai gama cika sunna ba. Ba haka hadisan suke nufi. Ko kuma ya zama shi'ar ne da zaka gane wane ahlu sunna ne, wane ba cikakken sunna salafi ba ne idan baya sallah da takalmi. Ba abin da suke nunawa a haka. Don haka waɗannan hadisai sai a yi taka tsantsan wajen fahimtar su da yin aiki da su. Kar a yi ifrati, kar a yi tafriɗi. Menene ifrati? Shine wuce gona da iri, da zai sa ka ce kai ahlu sunna ne, ka zo da takalminka da kambas ɗinka a nan sai ka wuce gaba, saboda kai ahlu sunna ne, Annabi ya ce a saba ma Yahudu, don haka bari ka saba ma Yahudu a gaban mu a nan. Kar kuma kai tafriɗi, kai kuma kai sakacin da zai sa ka ce wane me yasa zai sallah da takalmi, in an ce Annabi yayi, kai kuma ka kore sunan ka ce ba zai yi wa Annabi ya haka ba. Ina fata ana fahimta. Kar ka bi nan, kar ka bi can, ka tsaya a tsaka-tsaki. Ana fahimta? Wannan ne yasa bari karanta mana abin da Malam Albani, Allah ya ji kansa da gafara, yake faɗa a cikin Sifatu Salatin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yace wal afdalu an yusalli taratan hakaza wa taratan hakaza. Abin da yafi falala shine mutum yayi sallah wata rana ya gwada ɗana wannan sunna, ya sa takalminsa yayi sallah, wata rana kuma ya cire takalmi, shine wanda yafi. Hasba ma tayassara lahu, gwargwadon yanayin da ya samu kansa a ciki. Fala ya takallafu labsahuma lis-salati wala khal'ahuma, kar mutum ya dora wa kansa dole sai ya sa ko dole sai ya cire. Bal in kana hafiyan salla hafiya, in mutum ya zo a haka zai yi sallah, inda za a cire takalmi ya cire, in kuma ya zo inda za a sa takalmi ya sa. Illa li amrin arid, sai dai in wani abu ne ya bijiro wanda ya sa dole a sa ɗin ko dole a cire. In ba ka mutum ya ɗauki abin da sauƙi. A cikin.
Littafinsa As-Samarul Mustatab fi Fiqhi Sunnati wal Kitab, wanda yana ɗaya daga cikin littafan Albani na fiqihu da yawanci ake so kowane ɗalibin ilimi ya karanta wannan littafi. Littafi ne da ya rubuta shi kamar muzakkira ce lokacin da yake lecturer a jami'a Islamiyya. To sai rubuta shi ya ɗora shi akan hadisai na fiqihu irin wannan, ya yi musu sharhi zuwa bisa abin da ya fahimta na sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ke cewa wal hadithu dalilun lima zakarna min istihbabi salati fi alai. Wani hadisi da muka karanta ya nuna cewa mustahabbi ne yin sallah da takalmi. Wa inna ma mana'na min al-jazm bil wujub, abin da yasa ba mu ce wajibi ba ne, duk da hadisin da ya ce ku saba ma Yahudawa shine hadithu Abi Huraira, hadisin Abu Huraira allazi qablahu, wanda yake kafin wannan. Wa kadhalika ba'd al ahadith al mushari ilaiha qariban, mithlu hadith Abdullah ibn Amr qala ra'aytu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yusalli hafiyan wa mutanahhila. Abdullah ibn Amr ibn al-As ya ce na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wani lokaci ya sallah da takalmi, wani lokaci ya sallah ba takalmi. An fahimta? Haka wannan ya nuna al'amarin mai sauƙi ne. Fa'ida ta 12, wadda ita ta mafi muhimmanci a kula da ita sama da waccan, shine waɗansu malamai sun ce halaccin ka yi sallah da takalmin nan ya danganta ne ga sharaɗin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa, shine cewa kar ka yi sallah da takalmi a inda zaka cutar idan ka yi sallah da takalmin. Duk inda zaka cutar da wani sakamakon sallarka da takalmi, to haramun ne yin sallah da takalmin. Yanzu batun maganar sunna ko mustahabi ya tashi, saboda ba a yin sunna don a cutar, ana yin sunna ne don a amfanar. Idan garin yin sallanka da takalmi zai sa ka cutar da wani, to haramun ne, wajibi ne ka cire takalmin ka yi sallah a haka, sai ka yi amfani da ɗaya sunnar. Kamar yadda akwai sunnan sallah da takalmi, akwai kuma sunnan sallah bayan an cire takalmi. Ina fata ana gane wannan. Misalin haka shine malamai suka ce yin sallah a masallacin da akwai carpet, yin sallah a masallacin da akwai shimfiɗi, yin sallah a masallaci irin namu na yanzu wanda an wanke an goge. Ina fata ana fahimta. Ko ba sallah za mu yi ba, muna shiga da takalmi? A cikin ɗakin kan akwai carpet, kana shiga da takalmi? To yaya kuma masallaci shi kuma inda akwai carpet shi kuma zaka shiga da takalmi? Don haka wannan sunnar ba ta nufi idan dai har ka shiga masallaci irin namu wannan sai ka shiga da takalmin ka sai ka yi sallah, ka amfanar ko ka cutar? Ka cutar. To haramun ne ka sa takalmi a irin wannan yanayi. Kuna fahimta da kyau ko? Sunna ne yin sallah da takalmi, amma a inda ya dace a yi da takalmi. Idan ɗakinka da takalmi kake shiga, to in ka zo sallah sai ka yi da takalmi. Idan kafet ɗin ɗakinka dama da takalmi kake takawa, sai ka taka sai ka yi sallah da takalmi, sai ka samu ladan sunna. Amma masallacinmu dama ba da takalmi ake shiga ba, in ka shiga da takalmi ka cutar da mu, to haramun ne ka sa takalmi. Ina fata ana fahimta. Wannan ya tabbata ne saboda hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na Abdullahi na Abu Huraira ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza salla ahadukum fa khala'ana alaihi fala yu'zi bihi ma ahadan. Idan ɗayan ku ya zo yin sallah sai ya cire takalminsa, to kar ya cutar da kowa da takalmin da ya cire. Ya ce liyaj'alhuma baina rijlaihi aw liyusalli fihima, to mutum ya sa a tsakankanin kafafunsa ko kuma ya taka su ya yi sallah da su. Wannan hadisin da ya ce kar ya cutar da kowa da su idan ya cire, to ai min babi aula kuma idan ya sa zai cutar, ai ya fi tsanani sama da wanda idan ma ya cire zai cutar. Idan ka cire takalmin zai cutar ma haramun ne, balle idan ka sa kuma. Ina fata ana fahimtar wannan da kyau. Ya ce kar ka cire kuma ka ajiye ta gefenka, kaga wani kuma wanda zai haɗa sahu da kai, ai zaka sa takalmin ya dame shi. To wanda shi kuma ya ɗauko takalminsa da ƙura da ƙazanta sai zai taka carpet, da shi da wanda ya ajiye a gefe, wanne ne zai fi cutarwa? Ai wanda ya taka carpet. To ya ce fala yu'zi bihi ma, kar ya cutar da kowa da shi. To cutar wannan laifi ne. Ana fahimta da kyau? Wannan shi yasa Malam Albani Allah ya masa rahama Yake faɗa wata maganarsa mai kyau, ya ce na yi nasiha wa waɗansu matasa 'yan salafiya waɗanda suka ɗauki abin da zafi suna sallah da takalmi a masallaci. Ya ce sai na ce musu, kun ga ba fa hadisin da yake nufi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya ce idan ka zo masallaci ka duba in takalminka da kyau ka shiga, yana nufi irin masallacinsa ne. Masallacinsa ba shimfiɗi, masallacinsa ba plasta, masallacinsa ba dakali, masallacinsa yashi ne, ƙasa ne zalla. Don haka ka fito a ƙasa, ka zo shigowa ƙasa, na me ya cire takalminka? Shi yasa ce ku shiga ku yi sallah a haka. Shi bai shimfiɗa da duma ba, mutanensa ba su shimfiɗa tabarma ba balle buzu, a haka suke sallah. Shi yasa ce ku shiga da takalminku. Ina fata kuna fahimta. Mu masallacin mu irin haka ne? Shine Albani ya ce idan ba ku gane ba barin ba ku misali. Ya ce sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a wani hadisi, ya ce idan kaki ya zo maka kana sallah, ya ce kar ka tofa ta hagu, ka tofa ta dama, ai kar ka tofa ta dama, ka tofa ta hagu ka sai ka binne. Yanzu wannan hadisin da irin masallacin mu yake ko da masallacinsa? Yanzu kai dan Allah ka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in kaki ya zo maka ka tofa ka binne? Sai ce in ba za ku yi amfani da hadisin tofar da kaki a masallatanku ba, to kar ku yi amfani da sa takalmi a masallatanku. In kuma za ku yi amfani da hadisin sa takalmi, to ku yi amfani da hadisin tofar da kaki ma a masallatanku. Ka ku ba za ka zo ka tofa kaki a nan ba ka ce ba za mu jibge ka ba, to haka in ka shigo da takalmi ma. Ina fata an fahimta da kyau. To kowa ya gane yadda hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam suke da yadda ake aiki da su. Sannan fa'ida ta gaba ita ce idan mutum zai yi sallah wadda ita ba ta da bukatan cire takalmi, to mutum ba sai ya cire ba, kamar sallar gawa. Ai a waje ake yi ko kuma a ƙasa za a yi. To wannan kaga hadisin inda asali zaka gane yadda ake aiki da shi kenan. To haka in kana so ka ɗana hadisin sallah da takalmi, ko kai sallah a waje, ko kai sallah a kan hanya in kuna tafiya, ko kuma an je sallar gawa sai kai sallar ka, ko in kai ɗaya ne inda wani ba zai ce ka cutar da shi ba. An fahimta? Sannan fa'ida ta ƙarshe ita ce ɗawafi ma ya halatta a yi da takalmi. Tunda aka yi sallah, malamai suka ce hadisin sallah da takalmi ya nuna cewa ɗawafi ma ya halatta a yi da takalmi, amma in shi ma ba za ka cutar ba. Kuna fahimta? In ba za ka cutar ba kuma ba zai sa mutane su yi koyi da kai su ma su yi su suna tattaka mutane ba, don ka yi sallah da don ka yi ɗawafinka da takalmi a ɗakin Ka'aba, wannan ba ka yi laifi ba, ko ballantana kuma sa a yi a tsakanin Safa da Marwa. To waɗannan su ne abin da lokaci ba mu dama mu faɗa. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuskure kuma Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.